وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Satin da ya wuce mun yi magana Barira. Barira baiwa Allah ne wanda rayuwanta ya sa an samu wasu sunoni wanda ya nuna rahama wannan addinin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi kai. Barira lokacin da aka iyanta ta, a can ne aka gano cewa ita kuyanga inda tana ƙarƙashin bawa aka yanta ta, to za a iya ba ta zabi, shin ta zauna tare da wannan bawan ko a yan ita ta yantu, tana da zabi ita. Tana da zabi. Kusan bawa ya aure kuyanga, to duk 'ya'yan da suka haifa na mai mallakan kuyangan ne, ba mai bawan ba ne. Shi mai bawa kamar zakara ne ya fita waje, abin da zai yi huta can. To mai kuyanga jiya 'ya'yan da aka haifa shi tattara su zama nasa isar da su. To yayin da ita mace aka yanta ta, to duk 'ya'yan inda ya kasance tana aure bawa, to duk 'ya'yan da za su haifa nata ne ita, amma wannan bawan ba shi da komai. To saboda rahama addini aka ba koyanga zabi. To za mu kara sa can daga baya kuma mu shigo irin sunonin da ya tabbata bayan an yanta Barira. Yau hadisin da za mu tashi, na ji satin da ya wuce mun faɗa duk darge hadisin duka ko? Mun faɗa dargejoji hadisin ko? Ko dai na gani ba damu ba ko? Ba ma san ko me muka yi ba. Darge hadisin duk mun faɗe su. Yau zan tashi cewa shi kuyanga, ita kuyanga, inda an ba ta zabi, misali an yanta ta, yaushe ne za a ba ta zabi? Shin lokacin da aka ba ta yanci shi ta miƙe kafa sun ci gaba da rayuwar mijin, shin za a ba ta zabi? Ko kuwa lokacin da aka yanta ta a gaya mata kina da zabi, in ta zabi kanta magana ta kare, amma ta yi shiru to ba dama ta yi zabi daga baya. A kanta zan tashi yanzu. Ma'ana lokacin da aka ba ta zabi, an yanta ta bawa, mijinta bawa ne, to in ta miƙe kafa ba ta ce komai ba har mijin ina sadu da ita, daga baya ta tadda kashin baya cewa ba za ta yarda ba, to la. Amma lokacin da aka mata zabi, shi ta zabi cewa ita ba ruwanta da auren, to ba za ta ba da kai ba miji sadu da ita ba. Na ji kuna jin wani yare ne, tunda ba lokacin ba kuyanga, wani yare kuke ji. To amma ku kiyaye ku aji. Yanzu rayuwar musulunci ba abin da ba zai faru ba. Bismillah, karanta karatun babu hatta mata. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: باب حتى متى
Mun ce ka ringa faɗa babin da ya tarihi.
Na'am.
Faɗa babin, ka faɗa babin.
Na'am.
Don a ringa gane, ka faɗa babin da ake ciki da tarihi.
Muna cikin kitabu talaq. Yau 18 ga watan Al-Muharram, Hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1436.
Cikin babin talak ne, talak muke fa.
Eh, na faɗa.
To ci gaba.
Na'am. باب متى يكون لها الخيار. قال حدثنا عبد العزيز بن يحيى الحراني قال حدثني محمد يعني ابن سلمة عن محمد بن إسحاق عن أبي جعفر وعن أبان بن صالح عن مجاهد وعن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن بريرة اعتقت وهي عند مغيث عبد لآل أبي أحمد، فخيرها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقال لها: إن قربك فلا خيار لك.
To kuna gane karatun yanzu? Ya ce haddasana, ya ce babu mata ya kunu laha khiyar. Ita kuyanga da tana ƙarƙashin bawa aka yanta ta, saka kaza barta ne yinta aka gan dama ne, a'a, ya yaushe ne take da iko a bata zabi? Mata ya kunu laha khiyar, khiyar zabi don ajini komai da lokacinsa. Shi ce haddasana Abdulaziz ibn Yahya al-Harrani, ya ce haddasana Muhammad Baksin Muhammad shine Ibn Salama, an Muhammad ibn Ishaq kujala akai, an Abi Ja'far wa an Aban ibn Salih an Mujahid wa an Hisham ibn Urwa, me ya ce? An abihi an Aisha radiyallahu anha. Abin da yasa zancen Barira ana ruwaito wajen na Aishatu, tunda na Aishatu ita ta ba da kuɗi aka fansa da Barira, ya kasance Barira annunta take. Shi sa duk mafi yawa hadisan a wajen Barira, a wajen na Aisha ake karɓa hadisi. Anna Barira ta otikat, an yanta ta, wahiya inda Mugis, ina tana ƙarƙashin wani bawa ana kira Mugis, ya an hada su aure, amma ya kasance abdin bawa ne li'ala Abi Ahmad. Shi Mugis ina ƙarƙashin wani abin nan gidan da ake kira Ali Abi Ahmad, a can take har aka faranta mata tabbiya kuɗi ta fansa da kanta. Shi na Aisha ta taimaka aka yanta ta. Fa khayyaraha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yayin da aka yanta ta, shi manzo Allah ya ce Barira ki zo, yanzu kina da zabi, in ma kina zaune tare da wannan mijin wanda ya kasance bawa ne, ko kuwa kina da dama, kina da ki zabi kanta. Shi manzo Allah ya mata shi ce wa kala laha in karibaki fala khiyara lak, amma kin kuskura bayan da aka baki yanci, kika kuskura ya sadu da ke, to fala khiyara laki, baki da wani zabi. Ma'ana lokacin da aka baki zabi, she kika yi shiru, she kika je ya sadu da ke na zaman aure, to ya nuna cewa kina son zama da ke kenan, kina so ki zama da shi kenan. Daga bayan kin ta daga kashin baya ba za su sauraren ki ba. Na fata kun gane wannan zancen. In ba ki so lokacin da aka baki zabi, to kin zabi cewa kin yanta kanki ba za ki aure da shi ba, to kar ki kuskura isadu da ke. Shine fa in karibaki, in ya sadu da ke, fala khiyara laki, baki da wani zabi. Wannan sharci ne wanda kuyanga da aka ba ta zabi lokacin da aka yanta ta. Wannan hadisin dai da'ifi ne, ku doki alkalami, doki alkalami, hadisin da'ifi ne saboda wanda ya ruwaito shi sunansa Muhammad ibn Ibrahim, wata hanya daban. Amma nan shi ruwayan da ya zo mun ci ku gyala a can, tunda aka ce da kai a can Muhammad ibn Ishaq, shi Allah ya bashi ilimin tarihi, shi kuma ina da gima da Imam Malik namu, amma cuta kansa yi, saboda wajen hadisi ba za a hada shi da Imam Ahmad ba, ya san dai sira, amma ya rigima da Imam Ahmad har yana sai soki asalin Imam Ahmad, abun ya dan cuce rayuwarsa kaɗan.
محمد بن إسحاق.
To shi wajen hadisi ba shi da ƙarfi, saboda haka in yayi mu'an'ana hadisin da'ifi ne. Menene mu'an'ana? Yace Muhammad ibn Ishaq Shi ce an Abi Ja'far. Kalma an Abi Ja'far kure ne, saboda su wanda suke da tadlisi in sun amfani da an ba saurayen su. Shi kamar Muhammad bin Ishaq za a karɓa hadisinsa ya ce akhbarana ko amba'ana ko sami'ina ko hadasana, amma ya ce an, to ba za a saurari hadisinsa ba, saboda kalmar an ka'ida ce ko ba hadu ba za a yi amfani daga wani. Amma samina shi na ji da kunne na, akhbarana to wannan ba hanya. To kalma an Abi Ja'far yayi mu an ana kan haka za a iya tadlisi, shi aka rufe kofan karɓa wannan hadisin. Na ba gane. To saboda haka wannan hadisin da'ifi ne. To wannan hadisin da'ifi ne. Akwai wata hanyar da aka ƙarfafa shi da shi, shine akwai wata hanyar da aka ruwaito shi, shi aka ruwaito shi, Imam Bazar ya ruwaito shi, Bazar ya ruwaito shi. Don kar ku je akwai Imam Haithami mai naira autar ya koro cewa wannan hadisin Hassan ne. To Imam Bazar ya ruwaito shi. To hanyar da zai ƙarfafa wannan hanyar wanda za mu yi shiru tun da Imam Ibn Ishaq ya yi mu'ana ana, to akwai ruwayan da aka ruwaito Bazar, Imam Bazar ya ruwaito wata fuska daban. To amma wannan ruwayan da ya ruwaito akwai Muhammad bin Ibrahim a ciki can wancan hanyar da Abu Dauda bai kawo shi ba, wanda da za mu iya duk wancan wanda Imam Bazar ya ruwaito shi mu ƙarfafa wannan hanyar nana wanda Abu Dauda ya ruwaito shi, tunda an samu ana baya iya cutar da hadisin, an samu mutaba'a. To amma wancan mutaba'a wanda yake cikin Imam Bazar ya ruwaito shi, a cikin sanadin wancan akwai wani ana kira Muhammad bin Ibrahim, ana tuhumansa da kaga ma manzo Allah kariya. To don haka hadisin zulumatu fawqa zulum, saboda haka ba za su saurari wannan hadisin ba. Kuna gane wannan karatun? To duk ko ina kuka gan wannan hadisin da'ifi ne. To amma hadisi ya zo mawkufi a wajen Imamu Maliku, Nafi'u an Ibn Umar, ku doki alkalami wanda Imam Malik ya rawaito shi. Akwai hadisi ya tabbata an Nafi an Ibn Umar. Ibn Umar ya ce anna laha khiyar ma lam yamussuha, anna laha khiyar ma lam yamussuha. A cikin ruwayar Muwatta Maliki, kaulin Imam Abdullahi Ibn Umar wanda Nafi'u ne ya rawaito shi, ya ce Ibn Umar ya ce anna laha, kuyanga tana da zabi, anna laha khiyar, tana da zabi ma lam yamussuha, inda mijin bai saɗe ta ba. Ina faɗa kuna gane karatun. To waɗannan hadisi ko mukufin mu zubar da na saman da na Bazar da na kuma abin da ya shafi ruwaya Abu Dauda, shi mu yi amfani da mukufin da ya tabbata cewa ita kuyanga in dai har an sake ta, an ba ta zabi, an yanta ta, an ba ta zabi ta zama da mijinta ko kuwa ta rabu da ita, ta rabu da shi. To amma in ta zauna ta mika kafa har mijin ya sadde ta bayan ba ta zabi, to shi ta ci gaba da auren amsa dole, saboda lokacin tana son sa, zabin da ta yi daga baya ba daga gaske take yi ba. To saboda haka ba za a raba auren ba. Shi sa Abdullahi Ibn Umar ya ce anna laha khiyar ma lam yamassuha. Wannan ruwayan Muwatta Maliki ne, shi mu yi amfani da hadisi mukufi a tabbatar da shi mursalan guda biyu, marfu'in can guda biyu na Bazar. A cikin ruwayan Bazar akwai Muhammad bin Ibrahim wanda ake tuhumansa da kaga ma manzan Allah kariya sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma akwai Muhammad bin Ishaq wanda muke akai, shi kuma yayi mu an ana, saboda haka wadancanin kan da'ife ne. To amma akwai hadisin Annafi ana Abdullahi Ibn Umar, ana Ibn Umar shine ya ce anna laha khiyar ma lam yamusha, tana da zabi amma bai sade ita ba. Kalma ma lam yamusha shi zai fassara manzan alka manzan magana manzan kala laha in karbati in karibaki fala khiyara laki, ya kusa da kai baki da wani zabi. To a nan za mu gane wannan fiki na Malikiya da sauran fiki. In ka shiga cikin manyan malaman fiki shi su kafa wannan shircin ina suka dogara a jis mawkufin da ya zo wajen Abdullahi Ibn Umar wanda yake da hukuncin rafu'i cewa shi ita kuyanga tana da zabi inda an yanta ta tana ƙarƙashin bawa. Na fatan gane. To ku doki alkalami, Imamu Maliku da Abu Hanifa da Imam Ahmad suna cewa ita mace In dai har Imam Maliku da Imam Ahmad da Imam Abu Hanifa, ina fata an gane, sun ce tana da khiyar yayin da aka yanta ta bitarahi, za mata jinkiri, amma dai har miji bai sadde ta ba, ba su kai da kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ba. Yayin da aka ba ta, aka yanta ta, to ana ba ta zabi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku bitarahi, amma da shirci mijin bai sadde ta ba. Kwana 5 ne, kwana 6 ne, amma miji ya riga ya sadde ta, ya nuna cewa tana son mijin. Duk abin da zai kullo daga baya ziga ne ko wani abu, ba za a saurare ba. Na fata kuna gane wannan. Wannan shine maganar da aka ce. Wanda suka ce wai an ba su kwana 3 kawai, an ba su wajen zama kawai, ba su da wani dalili. Ita dai shirci ta zabi kanta ma dama mijin bai sadde ta ba. Wannan shine fikin da yake cikin wannan karatu. Na fata kun gane wannan karatun. To Allah Ubangiji samu dace. Kuna karantawa ne saboda rayuwa ba haka ake zama ba. Kuyangu addinin ya ba da dama yan tabawa, a yan ta kuyangu, a yi komai. Amma tun da abin da ya faru lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a karanta ta da jiya kuna bin labarai a jazira ana tattaunawa, me yasa ne kasan Turai aka sa musulmi a gaba a terrorist terrorist? Babu shakka duk musulmi mutum kirki ba zai yarda ba a ta zuba da gini, a ta kashe musulmi. Duk mutum kirki, duk mutum da ya san addini, duk mutum da yake hangen nisa, ya karanta sira manzon Allah, ba ruwanka da wani kasan Turai, ba ruwanka da wani jami'an tsaro da wani tarkace. A'a, addinin mu mai hana ka zuba da gini ba tare da wani ya zo yana maka wani bayan shirmen sa ba, wanda an ba shi kuɗi ma zai iya kashe mutum. Aqidan mu ba za ka shiga aljanna ba in kana zuba da gini barkatai. Ba jinin mu ba ne, ba zabi mu ba ne. To me yasa ne suka samu a gaba? Su suke taimakawa a kafa, daga baya zuwa ce musulunci ne. Shi na wani mutum ke fada ya ce addini yanzu ake kyamansa, sha samu 'yan addini, sha tura mutum a ciki matasa, an san suna son addini, sha ta ziga su jihadi, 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 sha ta ziga su, yayin da suka yi girma sha zo kuma a karkashe su. Mu ake yi barna, mu ake barna. Amma mutum da yake da addini, ya karanta rayuwar manzon Allah, ya karanta rayuwar magabata, ya karanta sirar manzon Allah, ya san menene jihadi, ya san yaushe manzon Allah ya jihadi, ya san menene addini. Bani wani ba zai cuce shi ba. La security America, wala security Turai, wala security Nigeria. Zai addinin sa a bisa doron suna manzon Allah. Amma a buɗe maka ƙofa a ce shigo, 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 a shiga da ku. In ka kalle duniya, duk wanda yake tashi yana sai kafa daular islamiyya ba tare da sare magabata ba, ya sai musulmi ba za su ƙyale shi ba. Musulmi da kansa ba za su ƙyale ba. Lantan ar na dama abin da suke so kenan. Sha tattara ku, kaga sha gama da ku, ba ku ci burinku ba, kuma ba ku bi hanyar da manzo Allah yake so ba. Zan fada ko a zo a kashe mu ba shi na abun ji ba, amma ina da wuya, ina da ciwo a gan al'umma musulmi ba wanda ake zuba da jini shi al'umma musulmi. Matasa wanda su ne gyaran al'umma su ake ta kashewa. Abun bakin ciki ne, jarumai su ake zuba da gini. Saboda me? Duk wanda ya karanta addini, duk ayoyin da ake amfani da su suratu bara'a, da talibin ilmi na da tunani, suratu bara'a ta sauka saura shekara 1 da wata 3 manzan Allah ya duniya. Bayan manzan Allah ya gama rayuwansa, ya yi shekara 21, shekara 22 sauran shekara da zai bar duniya. Ayoyin sun sauka ne bayan an fito da shi a birnin Makka, ya yi shekara 13. Bayan ya zo na Madina, ya zama da munafikai. Manzan bai taba kashe munafiki ƙwaya ɗaya ba, amma Qur'an ya nasanta jahidul kuffar wal munafiqin. Ba aya ko hadisin da ya ce kashe munafiki. Bal ma lokacin zai bar duniya ya ce Huzaifa zo, wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki ne, rubuta, kar ka gaya kowa. Manzan yana da dama ya gaya su shi na Umaru kafin awaye gari an gama duk munafiki a Madina ne.
Amma bai gaya kowa ba, kuma Huzaifa bai fada ba. Shi sa in a aje gawa, she su Umar su duba Huzaifa ya je ko bai je ba. In bai je ba, she su masu janye jiki. Ba ba shi dama ya gaya sahabai ba. Da an gaya sahabai za a kashe munafikai. Amma addini ya masa sutura. A tafiya ka suna ma addini zagon kasa, amma addini bai ba da dama a kashe su ba. Addinin mu strategy sa daban ne. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a buɗe Makka, duk alkawarin da aka yi masa, kafirai suka zo Madina suna ta yakinsa, suna ta Ahzab, an tsorata da shi. Ya samu damar shiga Makka, aka hana shi Hudaybiya, aka kafa masa shircin da ya fi sama da kasa nauyi, cewa ka ganye Rasulullahi. O Shenna Ali ya ce ba zan iya ba. Shenna Umar kamar zai kuka, al'umma sun girgiza. Manzo Allah ya doki annunsa mai albarka ya goge Rasulullahi, ya ce mu ci gaba. Ana cikin wannan sulhu, wani mutum musulmi babansa ya kulle shi, ina kulle masa wuta da yaji, ya sa masa ankwa. Shi ya zagaya cikin duwatsu, shi ya zai fada gaban manzo Allah ya ce manzo Allah kake cin ka tafi da ni Madina, na imani da kai, amma babana ga abin da yake yi. Kafiran da suke rubuta sulhu sun ce in kana so mu ci gaba da sulhu, me kama mu tafi da kayan mu. Mutum na kuka. Lokacin kuma Allah ya gaya manzo Allah cewa kafirai ba su da dama su sake zuwa Madina, kai na gaba. Amma duk da haka manzo Allah ya ce koma, ina kuka da ankwa ana ta dukansa. Addinin mu ke koya mana wannan. Yayin da manzo Allah ya samu dama buɗe Makka, akwai ya'yan Abu Jahal suka gudu suka tafi Yaman, sun bari matansu. Manzo Allah ya ce a dawo da su. Sun zo da kafircin, manzo Allah bai ci masu komai ba. Shi ya aro a kayan yaƙin su suna kafirci. Ya'ya Abu Jahal ya karbo kayan yaƙin su ya ci ku raka mu tafi Hunain. Suna kafircin su, manzo Allah yana kan akidansa, sahabbai suna kan akidansa, aka je gazatu Hunain. Da manzo Allah zai karbo kayan yaƙin su, har yanzu suna gaya masa maganar banza. Sun ce Muhammadu kwata za ka yi ko aro? Kalmar Muhammadu suke kiransa, kwata za ka yi ko aro? Manzo Allah ya ce aro nike. Sallallahu alaihi wasallam. Da aka je aka gama yaki, suna kan kafircin su. Shi manzo Allah ya doki rakumi 100 ikira daga cikin maguzawan, ya ce ungo. Wannan shi na jini. To ayoyin da suka sauko suratul Anfal, lokacin sauran shekara da zai je yi hajjatu wada, shi na Allah ya sauko bara'atu min Allah wa rasuli. Aje a gaya masu daga yau za a je a yi hajji, bai kamata kafiri wanda ya yarda wanda bai yarda ba kada sake kusanci Kaba. Wanda zai musulunta ya musulunta, wanda muke alkawar mun warware. Me yasa? Allah yana sai tahara ɗakin Allah. Lokacin da aka warware da kafirai manya-manya da komai, shi ka doki waɗannan ayoyi sauran shekara ɗaya manzo Allah ya bari ka kawo mana Najeriya, ya za a yi? Duba rayuwar da manzo Allah ya tafi. Annabi ne wanda sama ma ina da taimako, kasa ma yana da taimako, ko ta ina ina tare da mala'ika Jibrilu. Amma Allah ya shinkiri har lokacin kai ka zo ka ɗauki jahil kuffar, jahil kuffar, ka ɗauki wannan ayoyin ka je Najeriya, kanwanka ba ta iya faciya ba. Kawai ku akwai kiristoci, akwai arna, akwai maguza, dangin ka ba su iya faciya ba, ƴan maguzawa ne. Ka zo ka yi wannan yaƙin. Wani shi an yi karatu. Kuma la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Shi sa malamai manzo Allah ce al ulama warasatul anbiya, ilimi mai albarka. In kuna so ku gano, ku duba rayuwar Malam Bakar Gumi. Mutum na shekara nawa ya Najeriya? Da dan boko yi sallah tashi hankali ne. Dan boko in ya ganka Ustaz, duba Malam Bakar Gumi askin daga nan har zuwa Senegal. Rayuwarsa kaɗan ne, amma ka je Makka ka mika a shiga kama tafsirinsa da Madina. Duba yadda ya yi sara da al'umma, ashe ilimi. Amma ku sati ɗaya sati biyu ai a karmakallan mun gama da'awan sha doki fata ha annabi sauran masu shekara da ake turo bara'atu min Allah wa rasuli. To mun ba zan daina fada ba, saboda arna kafirai sun sa musulmi a gaba. Kuma she mun gaya matasa su saya su yi ilimi, don wani addinin Allah yana buƙatar matasa, Allah yana buƙatar masu ilimi, Allah yana buƙatar jajircece. Amma ku samu ulama rabbani.
Shi kuna kusa da su Bumbaz da manyan-manyan malamai su Albani, yadda yake munakasha da 'yan masu yaki gwagwarmaya a Algeria. Ku ga malaman suna kuka, suna keci matasan rabbaniyun wanda ilimi Allah ya shaida, duniya shaida su. Shi sa muke fada, Allah ya ji kama Jafar, muna tattauna muna gaya masu ba wai kinsa ake yi ba, amma kar ka ɗauki abin da ba haka rayuwar manzo Allah yake ba. Ina so ku gane wannan karatun. Kuma duk musulmin da ka je ka kashe shi baka ci nasara ba, wallahi baka ci nasara ba, balma zaka yi bayani a lahira. Kafin ka kashe musulmi shi ka shirya. Don ko kafiri ne fagen yake ce ashhadu la ilaha illallah, shi ka tsaya. Barantana mutum da yake yarda da rukunin addini, ya yarda da tauhidi, ya yarda da zakai na sallah. Shi dai zance hukunci ne. Birtaniya sun zo sun rikice mana, musulmi jabu ne. Yanzu kana gan ka saya ka ji 'yan siyasan nan sun shiga radio, shi ka yi kuka. Mu ba ruwanmu, babu ruwanmu da banci addini da wani addini da wani, mu duka duk dai muke mu da kafiran. Kana da waɗannan kunzumin jahilan, yaushe zaka shirya da sun ba ilimi ba? Ka gan shi katun liga ya ci haram ga timbi, bai san komai ba. Ba abin da zai canja wannan, abin da ba zai canja ba shi ilimi. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Makka ya yake su, ba su yarda ba. Ya sauko da Qur'ani, an sun karanta Qur'ani, ba su yarda ba. Ya ci nasara kansu, ya yanta su, ba su yarda ba. Kyauta ungo shi yasa suka shiga musulunci. Ungo ya hada su da zumunci sun ki. Wallahi ba wanda zai asara wanda baya karanta tarihi manzon Allah shi zai asara. Ku fanci wannan jumla za mu ta fada. Allah ya jika dan wani man Jafar, mun san wanda matasa mun yi wannan ba ruwan da wani jami'an tsaro yana san dama makiyan Allah suna ba sa son matasa a Musa addinin kuma ba wanda Allah ya hace shi ba wani mutum da mace ta haife shi da ciki ya toshe addinin Allah ba zai yi ba, ba ma haife shi ba. To amma kar ka ga abin da zaka yi asara cikin addini na shi ne. Kaga hadisi manzo Allah ya ce al ulama warasatul anbiya, magada annabawa shine isa da sako. Akwai annabin da ya fito ma an kashe shi bai isa da sako. Annabi manzo Allah babu irin sa duniya na shekara 13 yayi maka bai ma kafa daura ba barata yi musulunci. She ni da kai an same mu a Kano ana da miliyan 10. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci na Madina, Madina bai wuce ka zaure ba, akwai annabi a ciki, akwai Abubakar a ciki, akwai Umar a ciki, akwai Usman a ciki, akwai Sa'ad a ciki. Amma na zina na shan giya. Mu muna Kano, ni da kai lalla faso an ganka an je taro ma ba a kirgan. In an taro yayi taro a nan ba a bukatan ka. In ka gane mu malami sha ce a dan yi addu'a. Wajen da ake gaida kima ka je ta'aziya wajen da mai kuɗi ya mutu, ka je ta'aziya da dogon riga da dogon gemu, kana ta'aziya ma ba sauraren ka. Saboda kai a cikin mujtama koma baya ne. Ka je da gemun ka da dogon riga, ka je wajen da babban mutum ya mutu ana irin waya na irin waya mai 100,000 nan, ana waya ka ce Allah ya ji kan wani, kallon ka ake banza ne kai, ba ka kai klasin da sauraren ka. Yanzu ake farfadowa, yanzu ake farfado da ilimi. Allah ya samu gane. Na'am, bismillah, ci gaba.
باب في المملوكين يعتقان معا هل تخير امرأته؟
Da kyau.
قال حدثنا زهير بن حرب ونصر بن علي قال زهير حدثنا عبيد الله بن عبد المجيد قال حدثنا عبيد الله بن عبد الرحمن بن موهب عن القاسم عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها أرادت أن تعتق مملوكين لها زوج، قال: فسألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن ذلك فأمرها أن تبدأ بالرجل قبل المرأة. قال نصر: أخبرني أبو علي الحنفي عن عبيد الله.
To babu kenan, mun gama da wancan babin kenan. Mun ce babin da muka karanta bai tabbata ba ko, amma akwai asarin wanda ya zo don insha Allahu Za mu roki Dr. Bashir zai dawo da karatunsa a ranar Laraba ko Alhamis. Dr. Nura kuma zai zo karatu da shi kun sama. Dr. Nura zai yi ranar Alhamis. Saboda haka za a sanar da ku karatu zai maku dalla-dalla mai tarbiyya ne. Allah ya da Dr. Bashir zai zo. Muna so in ya gama karatun Umdatul Ahkam za mu rage su doki littattafin fiki malikiya don kar ku hau sama ba sani. Ku ringa gane karatukanmu na kasa a halari hiziya shamawi don ku fahimci marmarin zaka'i na karatu. Wannan zai sa ku gane karatu. Mutum ana fahimci ana karatun nan ba kwa iya gane karatu bawa ku yanga ba ku san shi ba. Menene bawa, menene ku yanga, ba ku san shi ba. Allah ya samu dace. Ya ce babu fi mamlukai ne. Ya ce babu kenan hukuncin da ya faɗa wannan babu abin da yake ciki a samu bawa da kuyanga yutaka ne ma'an sha masu yanci baki ɗaya lokaci ɗaya. Hal takhayyur hal ay tukhayyaru imra'atuhu, shin an yanta su lokaci ɗaya, shin za ba matan zabi? Shekkun izina za ku gane karatu ina muka nufa. Wanda kasuwansa ba zai kyau ba, ba za ku gane ba 'yan kasuwa. Kuna gane karatun? Can ya ce da kai barira an yanta ta miji ina kan bawa, shi sa aka ba barira menene? She yanzu rana ɗaya aka ce kai an yanta ku biyu, tunda aka yanta biyu sawa, shin za ba matan zabi? Kuna gane karatun? Wayo nam ne ai wansu. Tun da can ita barira an yanta ta miji ina cikin bawa, amma yanzu sawa aka yi daidai yake mutum da babansa sun shiga mota suka yi accident, dukan suna da kuɗi suna da 'ya'ya. Da aka je aka bincika ba san wa ya fara mutuwa ba, mutum da babansa duka masu kuɗi ne, to ba wanda zai ci gado a juna, she 'ya'yansu ci gado. Amma aka ji sha'antar da shi baban ya mutu bayan miti ɗaya dansa ya mutu, to an raba gado shan ba dan ba da wanda ya mutu, she shi mai ci gado, a doki gadonsa amma ka nasa sannan 'ya'yansa su ci. Kuna gane karatun? To wannan haka shari'a ke ta tafiya. To a nan an yanta su guda biyu, guda biyu aka yanta su, to ba wani bawa yanzu. Ita ba dama ta ce eh an yanta mu ya za a yi, to sha duba ka'ida shine aka kawo a jisin wannan babin. Ku ringa gane karatun na bayan Allah, ku gane karatun domin addininku rahama ce, addininku akwai ba albarka ciki. Duk wanda bai fahimci addini ba ya mutu ya gama. Shi sa ka ga mutum bum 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 duniya na gaba, she gama rayuwan hawan gini kama shi, ina da kuɗi, Allah ya fitine shi da wata fitin ne mace, i mutu a banza da hawan gini da cutar sukar, ba kwanci hankali. Amma billahi lazim kana da jini, ka tana kiyamun laili, kana kiyamun laili, ka san salatu annabi, wala dole gingimin tun shi ka gani ba abin da ya dame ka. Ka more a rayuwar duniya, ka more lahira. Amma kana nan jinjinjin, she zagi mutane, she hasada, she hikidi, she nema abin da zaka sa baki, she fagirci, wala zaka mutu kamar kaji, ba abin zai faru kuma a ƙone ka. Allah ya harce ka Nigeria, ya harce ka Afirka, baki mutum babu komai, ga talauci, bala'in talauci, ba abin da kake samu, kuma ka mutu a sa ka jahannam. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Ba abin dariya ba ne, wallahi ba abin dariya ba ne, wallahi ba abin dariya ba ne. Ku ya in ji mahaukaci, ku yi tunani mai kyau. Kuma ba yanda za a yi ku fahimci addini shi kuna karatu. Ku daina girman kai, ku daina girman kai, kuna karatu. Masu kuɗi da sun sani su za su yi karatu. Lokacin manzala haka suke, mai kuɗi kafin manzala ya mangare na sallah suna sahun farko. Ko me ake yi masu kuɗi suna nan. She fakire suka yi komba za su yi tawaye, suka yi manzo Allah ga mu da masu kuɗin ba abin da ba tare da su muke, ai sun riga mu su yi komai tare da mu, shi sai ake alheri. Kamar mutum da ya gina masallacin nan, kuna sallah yana sallah, ina azumin Litinin, kana azumin Litinin, to me kafi shi ya gina masallaci ba kai baka gina ko bulo ɗaya ba. To a nan zai fi ranar tashin kiyama. Kai azumin Litinin yana yi, kana sallah su bai na yi, kana salati na yi, Kuma ya gina masallaci, kai baka da ko bulo ɗaya. A nan ne sahabai fakirai suka zo suka samu manzala, ya za mu yi, ya za a yi? Suna da kishi. Manzala ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi. Masu kuɗi sun ji, su kuma to aka sake zuwa wajen manzala ya ce zalika fadlullahi yuti man yasha. Dama yanzu masu kuɗin da wanda suka yi chairman ko abin nan wucewa suke, karatu ake yi na Ustaz. Ina saman ya dan ba da kuɗi ɗaya ya gama. Kare kake addinin dai kowa yi musharaka, kowa yi musharaka. Wallahi ku riƙe addinin nan, wallahi za ku ji dajinsa. Allah ku fahimce shi, kar ka ɗauki addini sama sama. Kaga yan siyasa sun fito gidan radio, ina mangaran za a gane cewa jahili ne. Inna alhamda nahmuduhu kaza kaza kaza, bai ma san me yake faɗa ba. Yafqahu qawli, yafqahu menene menene, duk abin da ke faɗa duk shirme ne. Kuma yake yin karatun shi kuma ya je wajen daurawa ya tashi ku gaida shi saboda yana da babban liga, yana da kuɗi. Eh, haka ake rayuwa ne, haka ake rayuwa ne. A nan ya ce to gashi an yanta su baki ɗaya, ya za a yi fiki kenan. Shi ce cewa hadasana Zuhair bin Harb wa Nasr bin Ali kala Zuhair akhbarana Ubaidullah ibn Abdul Majid hadasana Ubaidullah ibn Abdurrahman ibn Mawhib. Ku gyala wajen Ubaidullah ibn Abdurrahman ibn Mawhib, ku gyala a kansa. Na fatan gane. An Qasim an Aisha radiyallahu anha aradat an tu'tika mamlukaini laha. Na Aisha tana sata inta kuyanga guda biyu nata ne, namiji da mace. Ita na Aishatu, a da kuna karanta rayuwar na Aishatu wata na shi kun fashe da kuka. Ita tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwade ta cewa duk mutum da ya yanta bawa musulmi to kowane annu da gaba yanda ka yanta shi Allah kuma zai yanta gababuwanka cikin aljanna, ya yanta ka a wuta. Ita da Aisha lokacin da Barira ta zo bata da komai, amma take kukutawa, take kukutawa har ta yanta Barira don ta samu wancan ladan. Don haka lokacin da manzo Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam, duk ganiman da take samu to ibada ake yi da ita, yawan zuwa umra, gina gidan baki, taimaka marayu, haka take rayuwanta shi ibada. Bari waɗancaninka wanda ba Allah na gabansu ba, babu ajinta tare da su. Ya za a yi matan da mala'ikar Jibril, mala'ikar mutu da mala'ikun rahama ba taɓa sauka a sama karɓi rai mai girma kamar ranar da aka karɓi rai manzon Allah. Ba taɓa yin wannan duniyan ba. A zo a tadda kan manzon Allah yana kan ƙirjin na Aishatu a karɓi rai, wani al'umma su fito su ce wanne ita arniya ce. Kaga wannan mangana ce wanda ya fi sama nauyi, ya fi kasa nauyi. Manzo Allah yake zaga, manzo Allah ake renawa. Ya za a yi shugaban talakai wanda ba taɓa irinsa ba, Allah ya karbo ransa, kansa ina ƙirjin arniya. Wannan ajini ce na maguzawa da zanadika. Wani irin ajini, amma saboda jahilci. Da na gan wani doktora yana cici ya ɗauko tutoci, wai shi yake yi, hey, da gemu. Me ya dame ka ne? Yi karatu mana, ajini ka shiga zage wani. Na yake cewa shi na Aisha ta ce fasa'atu nabiyya, shi na Aisha ta tambayi manzo Allah an zalik, ya zan yi? Fa amaraha an tabda bi rajul kabla mar'a. Manzo Allah ya ce ka fara yanta bawan ne, ya ka fara yanta namiji, don an yanta ita matan za ta salle kamar yadda Barira ta yi salle. Wadancanin ka kun san manzo Allah ya so Barira ta koma, amma abu ne duk abin da ake kira soyayya bai saba doka Allah ba, manzo Allah bai taba soyayya fa, inda bai taba jini ba to ba taba. In kana suka halaka da mutum, so abin da yake so bai taba littafi Allah, bai taba suna manzo Allah, ko ɗanka ne abin da ransa yake so bai saba jini ba, ka so ka rushe shi, to nan ne ka sawo adawa.
Shi soyayya wani abu ne, abin da mutum yake so in bai saba Qur'ani ba, bai saba sunan manzo ba, shari ba ne. Ka doki ƙarfi ka mushi abun da zai yi ba. Shi dai ilimi, shi lallashi. Ko ƴaƴanka ne suna son danka ne ke son yarinya, ka san yarinyan ba ta da hankali, mahaukaciyar tana zagi mutane, danka kuma yana son, to kar ka yake shi. In ka yake shi zai yake ka. In ya zo daga baya zai gaya maka baba ban yadda ba, zai ringa maka kwane-kwane, maka ƙarshe zai katse, kar ka shiga mu rayuwa. Kage kuma abu ya baci, inda yaro ya kalle ka ce kar ka shiga rayuwansa, ai ka riga ka gama yawo. Ka lalashe shi saboda duk soyayya ba a yi masa attack, shi lalashi. Amma soyayyan da ya ci karo da Qur'ani, ya ci karo da sunan manzo Allah, to wannan kuma dole ne shi an ci karo da shi. Na fata an gane. Ina cewa fasa'atu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, shi na kira manzo, shi na tambayi manzo Allah, fa amaraha an tabda bi rajul. Shi manzo Allah ya ce fara da namiji kabla mar'a, kafin ita matan. To can karatu ya ce hadathana Zuhair ibn Harb wa Nasr ibn Ali. Shi ya ce kala Zuhair, sha Nasr ce, shi ya ce kala Nasr a can kenan. Akhbarana Abu Ali al-Hanafi an Ubaidillah. Ka can ya kawo siga da ba daidai ba. Nasr bin Ali ya ce kara Zuhair, to a nan shi ya ce akhbarana, shine ilan da yake kawo maka. Amma duk da aka hadisi da'ifi ne, doki alkalami, hadisi da'ifi ne domin tafarada bihi Ubaidillah ibn Abdurrahman ibn Mawhab, ya yi tafarudinsa, ya yi tafarud wannan hadisin, shi kuma da'ifi ne, da'ifi ne. Ku gyala a kansa, Ubaidillah ibn Abdurrahman ibn Mawhab da'ifi ne, shi ya tafarrudu wannan hadisi. An sami takwiya ma takwiya mafi adaf minhu, saboda haka ba mangana, shi da'ifi ne. Shi sa Imam na sai ya ce laysa bi qawi, ya ce laysa bi qawi. Na fatan gane. To shi san ka duba Yahya ibn Ma'in ya ce da'ifi ne, Imam Yahya ibn Ma'in ya ce da'ifi ne. To in kana so ka koma tarjamansa, ka koma da'if sunan Tirmizi na Imam Albani, zai koro maka abinsa da Al'irwa. Imam Albani ya yi magana can, Allah ya samu hadisin da'ifi ne.
نعم.
To a nan to an ce da'ifi ne, to da'ifin shi kenan bam da wani hadisi an numu. To in wannan abu ya faru fa, ku gane karatun yanzu, bam da wani abu a hannunmu. To in sun musulunta tare fa, zan iya ba ta yanci, zan iya ce ta zabi kanta. Ina fata ku duba wannan karatun kafin sati mai zuwa mu yi tambaya. Sun musulunta tare, shin za mu ba ta zabi, mu ce ke an maki zabi? Wanda ya karanta karatun mai kyau zai iya ba da jawabi yanzu, wanda kuma yana buƙatar nutsuwa, sati mai zuwa zan ba da littafi in Allah ya dan Allah ya raya mu. Shin an yanta su lokaci ɗaya, shin za ba ta zabi? Tun da an hada su ne, baiwa ce, baiwa ce tana da abin cewa ne, bawa ne ba su da wani abu, jeka ne kawai. Ta yanzu duk kowa ya samu yanci, shin za a ba ta dama ko da aka yanta su za a ba ta dama ta zabi kanta? Tun da aure da aka yi mata bata da zabi, akwai dan aure dole a ciki saboda ku yanga bata da nata. Shin lokacin da ta samu yanta kanta za ta iya kullewa ta ci ban yarda ba? Tun da can kamar jaka ce ko akuya ce, an ce ta je ta kyankyasa ya ta kawo, bata da nata. To lokacin da aka ba ta yanci, an ba mijin yanci, duk da haka za a ba ta zabi ita ta ce mijin dama ba na son ta, dole aka yi. To ku kula da wannan tambayar, ku rubuta shi. Allah ya da sati mai zuwa za mu yi bayani akan wannan magana. Kuna gane karatun? Ku yi karatu kuma ku dan yi munakasha da ni. Kuna gane karatun? Allah ya sauke, shiru nake ji. To mun karanta hadisi ɗaya, akwai lokaci mana karanta hadisi ɗaya. Na'am.
باب إذا أسلم أحد الزوجين. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن إسرائيل عن سماك عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رجلا جاء مسلما على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، ثم جاءت امرأته مسلمة بعده، فقال: يا رسول الله، إنها قد كانت أسلمت معي، فردها عليه.
Da kyau. Yanzu kuma mun shiga wani hukunci daban. Yanzu dai ya shafe mu. Ba ma guje ne ya musulunta, matanta ba su musulunta ba. She daga wata ɗaya wata biyu ita mata musulunta. She mu ce ta koma ƙarƙashin mijinta ko kuwa a'a, a za fira ku bai na huma. Ku gane magana. Ba ma guje ne ya kada gangan ya yi matanta musulunta taki. Shi ya musulunta, ana nan ana nan, shi daga baya ta musulunta. Ko kuwa a'a, ita ta musulunta, wancan ka yaki ba ma gujin. To da kuma ta musulunta, she tana idda, tana cikin idda, she kuma mijin ya musulunta. Ya za a yi? Za a mayar da auren ne? Amma ku gane farko tukun, mace kafira da mutum kafiri suka kulla aurensu a kullewa na baraki, suka haihu, haka maguzanci aka yi, shi suka musulunta. To addini bai ba da dama mu tambaye a kuka kulla aure na can ba, ko mu raba su la ko yaya, ko da nama alade aka yi sadakin, aka yi bikin, ko ma yaya suka yi a can dai, ba abin da ya dame mu, su ci gaba da addinin su. ‘Ya'yan kuma ‘ya'yan halal ne. Ku gane wannan ka'idan don ku fahimci addinin namu. An kulle auren a can da aikin baraki, da zinace-zinace, da kada ganga, da iskancinsu, da nama alade, da rawa, suka zo suka musulunta. Ba ruwanmu cewa ya aka yi, a sa su su ci gaba da aurensu. Duk 'ya'yan da suka kyankyasa can salihai mutane ne, musulmi ne. A rufe wannan tagan. Karka ce ba akan ƙwallon 'yan musulunta can sadakin ma ba daidai ban da burkutu suke sha, ba ruwanka. Addinin musulunci yana so abin da ake kira a rufe mutum sutura. Shi sa mutum ya yi zina, ɗaya daga cikin ku ya yi zina da yarinya, ba kama shi ba, shi za a daura aure. Ba ci je durku sai ce kai ka ga jiya na yi zina da ita kuke su ku daura auren ba, ku bari shi ta istibra'i. To faɗa wannan, to sha kama ƙaranin tashin kiyama. Ishiru ka yi tuba. Saboda bayyana fasikanci Allah baya son sa. An kama ka to lokacin shi ka yi tirafi. A nan duk yadda arne ya kai suka yi musulunta, maguzawa ne. In ka ga raba wurin, to ya aure kanwansa ko gogonsa. To wannan musulunci ce kai kaga a nan ba aure gogo, ba aure kanwa, ba aure matan babanka. Ka ga yin lokacin wan babanmu ina ba da karatu, wani arne ya zo shi ya ba da sadaka, ana tafsir, shi ya ce ina sa taimake shi da addu'a, babansa ya mutu, amma akwai matan babansa ita ce karama, ina so a masa addu'a ta yarda aure ta. Ai shi ne kafirci, ma buzanci kenan. Matan babansa na ita ta masa, baban ya mutu ana cikin biki, amma yana sai lalashe ta kafin a gama bikin ya zama nasa. Wannan shine maguzancin, wannan shine kafircin, kazanta akan kazanta. To wannan jinin mu shi sa duk wanda ya karanta jini ba zai gan wadacaninka mutane ne. Shi jahili wanda yake ɗauka yare shine ilimin. No, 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 no. Shi na gan wannan shine wayewa. Hauka ne. Karanta Qur'ani ka ga yadda wayewa yake ciki da ilimi da aske da annuru. To kaga ba ma guji haka yake. To shi ya je aure matan babansa, shi ka ci kaga nan bayin haka a raba ku. Ko ya tara ukci guda biyu, Kage ba ruwansu ba ma guje zai aure mutum da shakikin ko abin guda uku ya hada su a gida ɗaya. Ba ma guje ba shi da raba kwana. In ka je kawai yanzu mutum yana da mata guda takwas, ba ya raba kwana. In ya dawo daga gonan she durkusa a tsakiyar gida, duk matan da take da ƙarfi ta zo ta kwaso ta, ta kwaso shi ta shiga da gida, to ranar sa ne. Wanda take da ƙarfi, ba ma guje ya dawo daga gona ya shiga gidan, she mata kuna ko yana laikawa, wanda take da ƙarfi she zai kwashe kayansa ya shiga da shi gida, she yi wanka a gidan, to ranar ta ne. Haka ake tafiya cikin duhu. Ɗaya na jinin a ce wai yanci dan adam, yanci dan adam, ce su taɓa maguzawa can da kafirai su ga yadda duhu yake. Mu ne za a zo a ringa mana wani barazanan banza. A mana ƙarfi ta shiga uku. To in daidai daga cikin ta ya musulunta ya za a yi? Shi ne ke cewa حدثنا عثمان بن أبي شيبة أخبرنا وكيع عن إسرائيل عن سماك جلاي عن سماك عن عكرمة عن ابن عباس أن رجلا جاء مسلما، wani mutum ya zo alhali ya musulunta ala ahdi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya je musulunta. Summa ja'at imra'atuhu musliman ba'da, bayan kwanaki kaɗan shi matan kuma ta zo ta musulunta. Fakara ya rasulullah innaha kad kanat aslamat ma'i, da ta musulunta tare da ni amma ban ganta ha. Faraddaha alai, shi manzo ne ce to koma ke ku hadu ku yi auren na ku na da. Na ba ta kun gane. Shi manzo Allah ya mayar da auren cin da lokacin ba ta gama idda ba, ko ta gama idda ba fada mana ba, zan zo kanta. Domin kafirai kashe biyu ne: akwai kafirai amana, akwai kafirai da suke yaki mu gadan-gadan, su matansu sun taho bam da lokaci mu bincika ta gama idda ko kar ta gama idda, ta gama mu aura ma wani. In iska ne wannan masu yaki mu. To amma wanda suke ƙarƙashin mu da amana suna da hukunci daban. Amma wanda suka ɗauki bindiga ba abin da suke so, ba sa son musulunci. Shi sa Allah ya ce wala tumsiku bi ismi kawafir. In sun sake matan ku a can sun zo da su kafirai da kuke da sun matan su suka zo istibra gini dai za su yi ku aura. In wanda matan ku kuma suka rida suka koma, ku nemo sadakin da kuka biya su bayar, zan zo kansa don ku gane addinin namu. Kafirin da yake yaƙin ka hukuncinsa daban, da kafirin da kuke zaune ba ya yake ka baka yake shi hukuncinsa daban. Ku gane wannan. To sha kamar masa. To amma wannan hadisin da'ifi ne. Ku kula fa, in hadisin da'ifi bam da wani abu da za mu yi hukuncin na farkon da na biyu. To shi mun nemi hukunci daban mu kawo nan wurin. Hadisin da'ifi ne. Ku doke alkalami shi Simak har abadan ruwaya in Simak ya ruwaito wajen Ikrima hadis da'ifi ne kan tsaye. Ko yaushe ka gan ruwayan Simak an Ikrima to hadisi da'ifi ne, saboda hadisansa mutarib ne da'iman. Simak ya ruwaito a wajen an Ikrima. Ina fata kun gane akwai itirabi a cikin hadisansu. Sarka wannan hadisin da'ifi ne. To yanzu kuna bi ni bashi. To mun ci hadisi da'ifi ne, ya za a yi yayin da mutum ya musulunta, matan ta zo ta musulunta daga baya, ko ita ta musulunta daga baya shi mai musulunta? Kuna bi ni bashi. Mangana nawa kenan kuke bi ni bashi? Mangana farko da wannan da biyu. To akwai hadisi ƙwaya ɗaya za a karanta mu rufe ƙofa. Bismillah.
قال حدثنا نصر بن علي قال أخبرني أبو أحمد عن إسرائيل عن سماك عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: أسلمت امرأة على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فتزوجت، فجاء زوجها إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، إني كنت قد أسلمت وعلمت بإسلامي. فانتزعها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من زوجها الآخر وردها إلى زوجها الأول.
To, kun gane wannan karatun? Mijin ya musulunta, ita ma ta musulunta. Amma tun da ba ta son mijin farko, shi ta yi waje ta je ta aure. Ta je ta aure. Na fata kun gane. To duba karatun. Ike cewa حدثنا نصر بن علي أخبرنا أبو أحمد عن إسرائيل عن سماك ساكي جلاي عن سماك عن عكرمة.
Kage mangana sake an shiga ruwa. To kala aslamat imra'atu ala ahdi rasul sallallahu alaihi wasallam. Mace ta musunta lokacin manzo Allah fa ta ya shi ta ji ta aure wani wuri daban. Fa ja'a zawjaha, shi mijinta ya zo. Fa kala ya rasul inni kuntu kad aslamtu. Na musulunta. Ita ta riga mijin. Wa alimat ta san cewa na musulunta lokacin bata gama idda ba. Amma tun da ba ta suna ta je ta aure. Fa anza'aha rasulullah min zawjiha al-awwal. Shi manzo Allah ya ƙwace shi da mijin na biyu, shi ya mayar ma mijin na farko. To hadisin kuma da'ifi ne. To inda hadisin da'ifi ne, ku rubuta hadisin da'ifi ne. Saboda mai illan farko shine da illan na biyu. To insha Allah Allah ya kai mu sati mai zuwa, shi tunda babu hadisi ta ka kaza kama waɗannan abun ya faru. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.